بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Allah ya ƙaddari saduwanmu a wannan safiya na 29 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da rayuwa da kasancewanmu da ikon Allah ga mu dai Ramadan yana mana ban kwana. Imma mai sallah gobe, imma jibi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Allah ya sa muna da rabon ganin wannan rana na sallah kuma da ganin azumi masu zuwa nan gaba da ikon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana abin da muka yi da wanda muke yi, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa muna cikin yantattu bai da alƙawarin yantarwa cikin wannan wata, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya tabbatar da zukatanmu a bisa imani na musulunci, ya kashe mu akan imani na musulunci. Allah Ubangiji ya sada mu da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau darasin da za mu yi na ƙarshe a wannan wata na Ramadan, za mu yi darasi ne akan mahimmancin lokaci. Mahimmancin lokaci. So tarin yawa idan muka zauna muka duba za mu fahimci cewa yana da cikin abin da muke zubarwa a rayuwa. Muna ganin kamar muna da lokaci, a duk lokacin da muka tashi yin abu ba ma kawo mutuwa farko, ba ma kawo larura farko, ba ma bin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu ribaci abubuwa biyar kafin biyar ɗin nan su zo. Ba ma wannan tunanin. Duk lokacin da ɗan adam ya tashi, mun san ɗan adam da gaggawa. Allah ya ce inna insana kana ajula, ɗan adam yana da gaggawa. Abin da muka sani shine kawai idan muka wayi gari sai ki tana ca in gaya miki ai bikin wacce sati mai zuwa, amma ba kuma biki tanadin bikin waccan a kabari ba. Misali ke ai bikinki shine ba abin da kika tanadar wa rayuwarki da zaki samu riba a gaban Allah, yanda zaki kwanta a kabari, yanda zaki tashi, wannan shine. Sa'an nan lokaci, in an ce lokaci idan ya zo baya ƙara dawowa. Duk second ɗin rayuwa da take, duk bugun zuciyar da kike yake a rayuwa, Allah ya ƙirga miki bugun zuciya nawa zaki, Allah ya ƙirga miki numfashi nawa zaki, me zaki kalla, me zaki ci, dukkan Allah subhanahu wataala sai ya ƙirga. Baccin da zaki sai da Allah ya ƙirga shi, maganan da zaki sai da Allah ya ƙirga shi, duk abin da zaki da abincin da zaki da dukkan sai da Allah ya ƙirga shi. Wannan ya nuna miki komai a gididda yake, zai zo kuma zai wuce. Amma ɗan adam Allah ya riga ya halicce shi a wani irin rayuwa, wani irin rayuwa da shi ne duk lokacin da muke gani kamar in ya wuce za mu sake amending, mu sake dawowa da shi, mu ce za mu sake gyara, wallahi baya dawowa. Wata rana akwai wani bawan Allah ya taɓa yin wani mafarki, ya yi azumin nafila sai ya yi mafarki. Da ya mafarki ya wani zaki yana bin shi, zakin yana ta bibiyan shi da gudu, bin shi yake, bin shi yake, bin shi yake. Idan ya shiga nan ya bi shi, in ya shiga nan ya bi shi, in ya shiga nan ya bi shi, gudu yake yana bin shi. Har Allah ya sa ya yi gudu, ya yi gudu, ya samu wata bishiya sai ya hau. Yana hawan bishiyan irin da nishi, hawan fanfalaki da tsoro, ya hau ko sai ga zakin ya kwanta a gindin bishiyan yana jiran shi. Ya sake duba ƙasa sai ga wata mesa, wata ƙatuwar mesa ta fasa kai ita ma a gindin bishiyan. Kawai sai ya ji kaman reshen yana yi kaman zai karye, sai ya duba ya ga ƙarfin reshen, sai ya ga ɓera fari da fari da baƙi kuma suna cinye reshen. Ya ɗaga ido yana ƙoƙarin ya canza wani mai ƙarfi a itacen saboda kar ya karye ya faɗi. Sai ya ga zuma ya yi ruwa, ya yi ruwa, kawai sai ya sake baki. Zuman kawai sai ya ɗebe shi, wannan daɗin zuman sai ya ɗebe shi, sai ya sake baki wa, Sai kawai sai ya ji ita wannan reshen da yake kawai zai karye, pap, zai faɗi a ƙasa. Kun san irin wannan da tsoro ya farka mafarkin. Yana farkawa daga mafarki, abin ya dame shi, sai fara neman malamai masu fassarar mafarki. Ya je da ikon Allah, wancan yarinya gyara mata zama da Allah. Ya tashi, tashin da zai iya je neman masu fassarar mafarki, shikenan sai aka ce mishi wannan mafarkin da wannan zakin da yake bin shi shine mala'ikan mutuwa da yake bin mu lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, shine yake bin sa. Duk inda kika je yana bin ki, wallahi yana kiftawa, yana ganin ki, motsin ki, komai. Abin da yake jira kawai umarni daga Rabbal Izzati, ya ce kwanan ki ya ƙare, ya signing contract, shikenan ya gama. Kowa kuma da ki gani, daga kiyashi zuwa kwarkwasa zuwa sauro, duka mutum, aljan, in dai abu mai rai ne, idan sarakai yana jira kawai a masa umarni. Wannan kenan. Sannan sai ya ce masa wannan mesan da ya fasa kai ɗin nan, wannan mesan kabarinsa ne, yana jira shi ma ya ɗauka. Shi wannan reshen da ya faɗa yake motsin nan shine rayuwarsa, rayuwar kenan da aka ɗeba masa. Ɓeran nan da yake cinye itacen nan, wannan fari da baƙin, baƙin shine dare, yini shine wannan farin ɓeran. Ba su suke cinye mana rayuwa ba? Wannan zuman da ya ɗaga ido yana kallon ne ya shagala shine rayuwar duniya da ya ɗebe mu. Yanzu wata akan yau za ta je lalle ba ta yi azkar ɗin safe ba. Haka ne, wata tun goman ƙarshen nan da kike gani, ki duba masallaci, goman farko za ki samu a ranakun farko zuwa 25 a goma za ki ga masallaci ta cika dam. Daga 26 wata ba za ta zo sai 27, ta ce an ce a wurin ake ganin Lailatul Qadr, sai ta zo. Ita bata sani ba, wataƙila a 26 za ta mutu, wataƙila aikin 26 shine Allah zai karɓa, amma hali na ɗan adam an manta da shi kawai sai ki zo 27. Idan kika zo 27, to 28, 29 in an sa za ta bara ki ga kowa kuma a masallaci ba. Haka muke yi ko? Ki duba irin halayyar mu, mun mai da Ramadan a cikin lokacin da Allah ya ba mu. Ramadan wata ne na sharan fage ma dukkan ayyukanmu. Ina faɗa, ina sake faɗa. Duk lokacin da kike so ki san Allah ya karɓa ayyukanki a Ramadan, to shine duk banzan halin da kike ki daina shi. Duk abin da kike, in kika ga har zuciyanki ya natsu kin daina yi, to ki gode wa Allah, da ikon Allah Allah ya karɓa ayyukanki. Amma idan kika ga an gama Ramadan, kamar mutum ya je aikin haji ne, ki je aikin haji ki dawo, munanan halayen da kike da aka ce in Allah ya karɓa ayyukanki aikin haji, za ki dawo kamar jaririya da aka haifa yau, babu zunubi. Ki zo ki dawo kuma ki ci gaba da aiki, kin sa akwai matsala. To haka azumi yake. Azumi Allah ne yake biyan ladan azumi da kansa, saboda ko wata irin ibada ce wanda kai kaɗai ka san tsakaninka da Ubangiji. Mun gane wannan? Allah shi kaɗai ne mahallicinki, ya san ki, ke kuma balil insana ala nafsi basira. Idan kina yi don Allah ne, kin fi kowa sani. In kina yi don riya ne, kin fi kowa sani. Wanda ya kamata mu gyara. An yi ibadu, an yi ibadu yanzu. Yanzu a cikin yaran da muke ciki, idan ba a mai da hankali ba da Ramadan ɗin nan, kuma wasu za su zubar. Sannan kusa na lokacin ya wuce. Wannan Ramadan ɗin, idan muna gani muna ce yanzu shekara ta hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, muka ce shekara 1446. Wa'annan da suka ce wannan Ramadan ya wuce na 1446 zai dawo? Abin da kika yi a wannan Ramadan ɗin, sai dai ki ɗora ko ki rage. In Allah ya baki aron numfashi, ya wuce, ya wuce. Zai dawo? To ki sani ba zai dawo ba. Record ɗinki yana nan, wataƙila kina da cikin yantattun bayi, Allah ya sa muna ciki ya rabbul izzati. Wataƙila ba kya ciki, wataƙila azumin ki ma ba a karɓa ba saboda gulma, wataƙila wani abu. Wannan ya kamata ki focus, ki kaskantar da kanki. Ba kya son rai sa rai zaki kai next second na rayuwa. Ki san how important time is. Duk lokacin da ke gani, shi yasa kulli yaumin mu zauna mu yi wa 'ya'yanmu training akan abin da zai amfani da su. Ki yi amfani da lafiyarki tun kafin rashin lafiya ya zo. Na san wata wanda take gaya min, na same ta yanzu ta daina yin azumi, ba ta azumi. Ta gaya min, ta ce cikin ikon Allah tun tana shekara 11 take azumi. Amma yanzu kun gani, tace yanzu ne take duba faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya zo. Tace yanzu gashi nan kwata-kwata ba za ta iya yin awa 2 ba babu abinci, ba zai yiwu ba saboda ciwon da take yi. Awa 2 ba za ta iya yi ba. Muna ganewa? Ki yi amfani da daman da kika samu tun kafin rashin dama ya zo. Daman da kika samu yanzu, Allah ya baki lafiya, zaki iya sallah, zaki iya azumi, zaki dama ce. Wallahi dama ce. Mun gane? Ki yi amfani da ran da Allah ya baki tun kafin mutuwa ya zo. Wannan yana gama mana rayuwa lokaci ne. Mun gane wannan? Wannan lokaci ne. Lokacin da zaki nemi ilimi duka, wannan ya kamata ki sani cewa lokaci ce. Amma idan kika zauna kika wasting, Yau ba gashi mutane suna wasu ba, wasu ba a gidan giya suke karewa ba, wani ba a hotel yake karewa da zina ba, baya ma tunanin cewa baya ma tunanin wani abu. Haka ne ko ba haka ba ne? Wata yanzu idan kika duba kika gani, duk wahala da kike sha a gidan aure da komai da kike, idan kika duba advantage da disadvantage, wanne yafi yawa? Zaki zauna ki duba cewa ƴaƴan nan, ƴaƴan wata rana da ikon Allah, idan har Allah ya musu albarka, wata rana su ne masu lura da ke, tunda ƙarfin ki ya ƙare. Idan kika tsufa, zaki iya ne? Ba za ki iya ba. Amma tarbiyyar da kika ba su a lokacin da kike da ƙarfin ba su tarbiyyar, shi zai miki amfani kuma nan gaba. Idan kika ɓata su kuma ke kika ɓata kanki, akwai wahala. So abin da ya kamata mu riƙa duba kenan, mahimmancin lokaci a rayuwa. It is very important. Baya taɓa dawowa. Muna ganewa? Baya taɓa dawowa har abadan abada. Lokaci abu ne mai tsada saboda abubuwa guda 10. Idan kika duba, lokaci yana da tsada ƙwarai da gaske saboda wasu abubuwa guda 10. Yana tunatar da mu tafiyar dare, dare raki da ranar naki, kuma yana tunatar da mu tafiyar duniya zuwa ga lahira. Duk lokacin da kika san kina tuna wannan, idan kika ga rana ya yanzu ki zauna fi, sai kiga gari ya waye fi. Yanzu dan Allah, ni dai tunda ake Ramadan ba taɓa ganin mai gudu irin wannan ba. Gudun abin tsoro wallahi. Gudun Ramadan ɗin nan abin tsoro. Da idan muka lura shekarun baya da suka gabata, yara ƙanana shekara 7, shekara 8 ba sa iya yin azumi, saboda yanayin azumin ma da tsayin azumin wani iri ne. Mun gane wannan? Quality azumin ma, kin san lokacin wallahi ba kowa yake iyawa ba. Haka ne ko? Amma yanzu kin ga yaro ɗan ƙarami sai ya miki azumi. Mun gane wannan? To ki duba ki gani yanzu cikin ikon Allah, dan a kawo mana wata bid'a ta masifa ma kuma, yanzu ki je ki ga abin da aka fara yi kuma a Ramadan, wani abin da aka girgiro mana. Me aka girgiro mana? Sai ki ga yan mata sun yi gang, wai ana wani iftar, wani iftar na tashin hankali. Ba a sallah fa, ba za a yi sallar magariba akan lokaci ba, ba za a yi isha'i akan lokaci ba. Sai a zo a sa wasu dogayen riguna haka baƙaƙe, sai a nuna a daddaura kai, a sa wannan. Idan aka sa, sai a sa irin su waƙar Laraba nan, ai ta su ta cin abinci kala kala, ana zaune a wurin ba sallah. Wani sabon buɗe baki da aka fara shi kuma, wannan shine ya sabon yayi da aka fara. Kin ga yanzu idan aka ci gaba da haka, at the end of it kin ga an kirkiro wata bid'a kuma da zai zo ya samu ibadan mu. Ke da ke cin abinci da iyalinki, a samu ayi buɗe baki, ana kaskantar da kai, zaki buɗe baki ki yi addu'a, ki roki Allah. An fito da wani kuma wani anko, yanzu za a sa wata doguwar riga a naɗa kai kuma a je a yi wani abu daban. Mun gane wannan? To shi duk lokacin da lokaci ya girma, kamar da faɗa, idan ya zo ba zai sake dawowa ba. Ya wuce, ya wuce, ya tafi, ya tafi, har abadan abada ba zai sake dawowa ba. Dole ki amfani da wannan lokacin, dole ki amfani da wannan lokacin. Wallahi wani lokacin an ce ma ki ma ba za ki sake ba. So lokaci kamar takobi yake, ba a wasa da shi. Muna ganewa? Wallahi ba a wasa da shi. Duk yadda za ki utilizing ɗin wannan lokacin, ki samu albarkan da yake cikin wannan lokacin, ki rufa kanki asiri. Lokaci yana tunatar da mu falalar Allah a gare mu da yadda ya tsawaita mana rayuwa da kyautatawa a rayuwarmu. Wannan shi yake tunatar da mu. Duk lokacin da kika waye gari kika tashi, a lokacin da kika tashi kina tuna falalar Allah a gare mu. Allah subhanahu wataala ya halicce ki musulma. Da lokacin mu duba babu agogo, lokacin ai babu ni'iman agogo ko babu ni'iman agogo, ko ba haka ba? To amma dai za a duba, rana yana tunatar da mu ne lokacin yini, dare yana tunatar da mu wannan. Muna ganewa? Da rana akwai ayyukan da ake a rana. Wannan yana nuna miki lokacin da kike nan a rana. A cikin jikin ɗan adam ma akwai babban hanji, akwai ƙaramin hanji. Shi ƙaramin babban hanjin, babban hanji da muka sani, lokacin ake shi da rana ne. Ƙaramin hanjin shi kuma sai da daddare yake aiki. Shi yasa masana medically, masana sai su gaya miki ga lokacin da ya kamata ki ci abinci, ga lokacin da bai kamata ki ci abinci ba, saboda shi wannan babban hanjin da rana yake aiki. Shi kuma ko is fast, sorry, ƙaramin hanji ne yake aiki da rana, very sorry, ku yi haƙuri. Ƙaramin hanji ne yake aiki da rana, babban hanji shine yake aiki da daddare. Wannan babban hanjin shi kuma idan aka zo da daddare, misali aka zo da daddare za ki ci abinci. Idan kika ci abinci, first thing in the morning ake so mutum ya sha ruwan ɗumi. Duk inda bai nika abincin ba, bai narke ba, sai kiga shi kuma a lokacin kika sha ruwan ɗumi, sai ki je ki ga kin yi bayan gari, zaki ga yana fitowa da guntu guntun abinci. Duk wacce take haka zaki samu bata da basir. Mun gane? So abinci ma kenan a jikin ɗan adam ashe lokaci ne. Lokacin da zaki bacci, an ba da lokacin da zaki bacci. Muna ganewa? Idan lokacin baccin ya zo baki bacci ba, shi kuma wata cuta ce. Haka ne? Mun gane a rayuwar ɗan adam komi da lokaci, komi da lokacinsa. In lokacin ya a matsayin ki na ƴa mace, akwai lokacin da zaki fara haila, akwai lokacin da zai wuce, akwai lokacin da zai tsaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da kika gani lokaci ne. So in kika samu opportunity a rayuwa, ba a zubar da shi. Shi yasa me zaki a rayuwa lokacin da kika zauna, Ki jika harshen ki da su istighfari, hailala, salatin Annabi, a maimakon kar ya tafi. Abinda zaki samu dai a rubuta miki lada, kar ki wuce shi. Muna ganewa? Kar ki zauna a ce a rayuwarki baki da aiki sai information ɗin gulma. Kar ki daura zauna a rayuwarki a ce ke rayuwarki kullum abin da kika sa a gaban ki kawai shine menene? Ki dinga ɗiba abin da ba da ƙarya da gaskiya da shari, ha'inci, zalunci, hasara, jini da kai, ya shirka, annamimanci da gori da rowa shine halinki. Wannan masifa ce. Mun gane wannan? Wannan masifa ce. In dai har kika zauna kina gane ke karan kanki, wallahi kika gane gyara dangantakar ki da Ubangiji, sai ki ji ki lafiyar ki kalau. Sai ki ji ni dai ina ta damuwa da zaman yarinya nan, wannan abu ya dame ni fa. To. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin mutane sun da rayuwarsu za ta yi tsayi kamar a ayyukansu za ta yi kyau. Mafi alkhairin mutane su ne wanda rayuwarsu ta yi tsayi kuma ayyukansu ya yi kyau. Su ne ake ninka musu lada ninkin ba ninki. Muna ganewa? To rayuwarki ta yi tsayi, an tashi Allah subhanahu wataala ya baki iyaye masu mutunci. An tashi, kin tashi an koya miki sanin Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajen goyon yara, ya kika ɗauki ciki, ya ta ajiye, ta san hakki, ta san hakki na mu'amala, ta san yadda za a goye ciki a mutunce, ba ta ganin blue film, ba ta ɓata lokacin ta hanyar iska, ba ta yi zina ba, ba ta yi komai ba. Ta haifa 'ya'yan suka zo, Allah ya ba su wani rayuwa a rayuwa, sun tashi za su je islamiyya, za su zo su taya ta aiki, an koya musu girki, an koya musu waye, duka an koya musu. Sun zo sun tafi aure, sun san darajar miji, sun san rayuwa, suna kimanta mutane. Duk inda aka je ana gode wa tarbiyyar da ta yi. Wannan rayuwa ai yayi riba. Yayi riba ko bai yi ba? Kin kai yarinyar ki tana yar karama, ta san cewa duk abin da za ta yi ta ambaci Allah a rayuwarta. Kin koya mata addu'an bayan gida, addu'an fita daga bayan gida, kin koya mata addu'an bacci, kin koya mata sanin darajar kanta, kin kare ta, ta san cewa ko a ɓoye ne ba za ta tsaya ta yi rawa ba. Kin gaya mata yanzu a duniya da muke ci illan wa'annan abubuwan. Sa'an nan ta tafi a haka da ikon Allah, rayuwa yayi kyau. Ke ma kuma kin san faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce idan mutum ya mutu ayyukansa guda uku ne suke binsa. In kin mata wannan training, kin san dai da ikon Allah in ta rayuwarta ya tsayi, za ta miki addu'a kina kabari, za ta yi mahaifinta addu'a yana kabari. Kin gyara wa kanki. So lokacin da kika ɗauka kika yi mata training din, yayi amfani ko bai yi ba? Lokacin da kika zo kika tashi aka wayi gari, yar da kika haifa ko ƴaƴan da kika haifa aka zo kwata-kwata ba kya ba su wannan training din da zai amfanar da su a rayuwa. Kin ce yara ne, tun suna ƙanana kin ce yara ne, su zage mutane kina kallo. Ki gaya musu cewa yanzu of recent a wani majalisi da muka yi, abin da aka ce shine mata ne da ɗanta. Ku duba irin wannan, mata ne da ɗanta sun yi faɗa da ƙawanta, wata ƙawanta a estate da suke, sai suka yi faɗa. Suka yi faɗa, sun zo wucewa, ɗanta ƙarami sai ya ga maman shi ta wuce bata ko kalle ta ba. Shi kuma ya ga wannan ba tarbiyyar gasa ba ne, sai ce mata, "Mama, ina yini, ina gajiya?" Sai uwar ta daka mishi duka rap, ta ce, "Daga yau sai yau, idan ka sake gaishe da sai na kashe ka lahira." Ashe wannan yaron gobe idan ya kashe wani, ya ji kalmar kisa a bakinsa, wai koya masa? Muna ganewa? So da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kiyaye harshe na, wallahi mu kiyaye harshe. Ke yanzu idan zaki faɗa da mijinki, zaki faɗa da mijinki, duk sai mu jiya aka gaya mana a tambayoyi da aka yi, mata ne ta aihu, sun yi faɗa da miji, yaro yana shan nono, ta ajiye yaro ta tafi. Dan Allah, wani irin mugunta ne wannan? To haka muke yi. Wani lokacin haka zaki zo ki bata rayuwarki. Wannan yaron baki san bai wanda Allah subhanahu wataala ya masa ba. Menene a cikin wannan yaron da zaki amfani al'umma? Ke yau idan ya kwanta ya mutu saboda kin cire shi a nono, Allah zai yafe miki? Kina ganin ba kisa kika yi ba? Kina ganin kin tsira? To shine muke ɗaukar fushi, ki ɗauka ko kina da wani lokaci a rayuwa. Lokacin da kika haifi yaron nan, zaki sake haifan mai kama da shi? Sai dai ki haifi bayan shi, duk inda zaki haihu sai dai bayan shi kuma. Shi kan ya riga ya wuce. In kika zauna kika musu tarbiyya na gari, kika yi amfani da lokacin da Allah ya baki, kika yi wannan, wallahi kin gode. Lokacin auren na akwai lokacin ana amfani, za ki zo a lokacin auren da kike da ƙarfi, lokacin ake hidima, ki yi shara a gidanki, ki yi wanke wanke, ki aiki wa mijinki, ki duk wata soyayya da zaki iya yi. Ana tafi, ana tafi, dole wata zaki ga lokaci yayi baya zai dinga haka. Haka ne gayan ma wata ran wallahi ba zai miki kyau ba. Fiska ya nannaɗe, ya nannaɗe, ya zama damuwa. Lokacin gayin ya wuce, ko kin ki ko sun so, wallahi ya wuce. Ya riga ya wuce, ya wuce. Mun gane wannan? Sannan saboda lokaci yana da nata damuwan, ko akwai jarabawan tashin kiyama, sai mu shirya a gare shi, mu yi kuma aiki don wannan jarabawan. Mutum a duniya ake aiki. Muna ganewa? A duniya ake aiki. Daga zaran kin mutu, aikin ki ya tsaya, sai sakamako. A'a, secondary school Muna da terms guda uku: first term, second term, third term. Haka ne? Haka ne? A jami'a muna da semesters. Haka ne? Ana da first semester, ana da second semesters. Haka ne ko? Wannan haka muke da shi. Lokacin da kika zo, idan kika zo za ki first semester exams, sai an maka lectures tukunna. A secondary school sai an karantar, a primary school sai an karantar, an karantar. In aka gama karantarwa, ranar da za a yi jarrabawa da aka baki paper, za ki zauna akan tebur ki rubuta jarrabawa. Zuwa ake a ce miki, to yanzu bar mu karantar da ku abinda kuma za ku rubuta a cikin exams. Haka ake yi? An taɓa yin haka? Kun taɓa ganin haka? An taɓa yi? To ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan jaraba da kika yi, abin da kika gane a ciki shi zaki rubuta, abin da baki gane ba ya rage naki. In ma ki ci mai kyau, in ma ki ci mummuna, walau khairan walau sharran, babu ruwan Allah. To haka take. An aiko mu duniya, an turo mana ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu, ya idda saƙon ubangijinsa kafin ya bar duniya. Ya gaya mana mai kyau, ya gaya mana mummuna, ya gaya mana hatsarin rayuwa, ya gaya dukka, ya gaya mana. Ya ba wa mata daraja, ya ba wa mata kima, ya ba wa mata martaba, wanda duk duniya ba taɓa yin addini da ya tsara mutunci da kiman mata irin addinin Musulunci ba, babu shi. Ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Ya baki wannan, ya gaya miki ga suturan da ya kamata ki sa, ga tafiyan da ya kamata ki yi, ga mu'amalar da ya kamata ki yi. Haka ne? Ya gaya miki how dangerous zina is. Haka ne? Zina ga masifarta, ga kaza, ga kaza, an jera. Ke kuma lokacin da kika dawo, ga record ɗin da aka baki, ga syllabus ɗin da aka jera miki. Annabi sallallahu alaihi ya jera mana syllabus ɗin rayuwa. Ke kuma kin ɗebo naki wata syllabus ɗin daga wani wani. In an zo ana marking, waye zai cece ki? A hakan kina neman ceton ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai yi? Ba zai yiwu ba, saboda ko kin kirkiro naki syllabus ɗin daban, ba syllabus ɗin da ya zo mana da su ba, ba syllabus ɗin da ya zo mana da su ba. So in kina son syllabus ɗin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki tsaya ki nutsu. Wannan kwana ɗaya da ake ce miki, duk baɗalan da za a ana ce miki kwana ɗaya ne, ai takura ne, kaza kaza. Takura ya kai kuncin kabari? Takura ya kai kuncin kabari? Duk abin da zaki dai, a je a ɗauke ki a kai ki kabarin nan, a kwantar da ke a kabarin nan. Kin ga an kwantar da ke, an saki a matsa ko ana tafiya, kafan ƙarshe na tafiya, mala'iku Munkar da Nakir su kuma daga ƙasa suke zuwa, su kuma lokacin su yayi, lokacin aikin su yayi ko a kanki suna zuwa. Kuma haka za a tada ke a kabarin nan, a zaunar da ke a zaune, haka zaki zauna. Mun gane wannan? Abin da zai taimake ki tun daga duniya, ki kyautata aikin ki, niyyar ki akan mu'amalar ki da kowa ya zama alkhairi. Duk abin da zaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, innamal a'malu binniyat, sanan dukkan ayyuka sai da niyya. Kyautata niyyar nan, ikhlasin nan is very important. Wallahi akwai ran da za a zo mu duba Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya faɗi ya suma. Manzon Allah sallallahu alaihi aka watsa mishi ruwa ya tashi. Tunda ko ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya sake faɗuwa ya suma. Da ya faɗi kusan su uku yana suma, sai da fourth time ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari wanda za a ba da turnike fuskansu a ja su zuwa jahannama, na farko su ne malamai. Wannan abun babu tashin hankali a ciki? Abu na biyu su ne masu kuɗi, sai wanda Allah ya ba su ƙarfi. Duk wa'annan ki duba yanzu mutane nawa muke da shi. Wani baba yanzu misali zan zo in mata kyauta, idan har Allah ya sa ta manta bata min godiya ba, na dinga gaya mutane kenan, ba ta da godiyan Allah, ba ta da godiyan Allah sam. Nan na bata riga, na bata waye, gero da sadda azumin nan, sai da kin tsauna kyautar ba dan Allah ba ne. Kullu yawmin ina roƙon Allah subhanahu wataala kan wani abu guda ɗaya, nace duk lokacin da nake kyauta Allah ya sa in manta. Idan baki manta kyautan da kika yi ba, in baki manta kyautan da kika ba, to shi dan sai ya bi ki akan kyautan. In Allah ya taimake ki so ki da alkhairi, duk alkhairi da kika yi ki roƙi Allah ya sa ki manta shi kwata kwata. Idan Allah ya taimake ki kin yi ikhlasi aka kika manta shi, to kin tsira. Amma idan ba haka ba, yau yanzu ana azumi, ki duba wasu azumin za a zo ga geran, ga shinkafan, da komai an bayar, amma wallahi ba don Allah ba, wallahi ba don Allah ba. Wasu za a zo ne a yi ana yi, to a faɗa, a je a yi, a je a faɗa. Za ki iya min kyauta, wallahi in gaya ma duk wanda zan faɗa saboda abin ya min daɗi, sai ku masa addu'a, ku mata addu'a ko ku masa addu'a. Amma kai ta bin mutum bamba to bamba, kana bin mutum bamba to bamba, kana cewa dole dole sai an faɗa cewa ga alkhairin da kai. Idan ba faɗa, ko kuma ka fara bin mutum dan kawai kaga Allah subhanahu wataala ya mutum wani baiwa, ya dan kai wani matsayi a rayuwa, sai ka fara bin mutum kuma kana cewa nan fa ta zo nan, wallahi riganta ɗaya, riganta ɗaya, ba ta da komai, ke ce kike da shi? Ga mu da baki a lokacin da Allah subhanahu, ai lokaci ne, komi lokaci ne. Shi yasa Bahaushe yake cewa komi lokaci ne. Muna ganewa? Kin waye gari a rayuwanki, lokacin da kika waye gari Sai Allah ya baki miji. Mijin nan da Allah baki, ba ke kika biya mishi kuɗi ba, ke kika haife shi ba, ba ke kika rene shi ba, ba ke kika girmar da shi ba, ba ke kika sha da shi, kika ciyar da shi, kika masa sutura ba har ya kai matsayinsa. Wannan mijin ya zo, ke ma kika zo a tsiraranki, a tsiraranki mana kika zo gida, kika bashi ko mota, aka zo aka yi aure. Ana tafi, Allah cikin ikonsa da kudarsa sai ya sa auren ku albarka. Kika zo kika zama wata, misali mijinki ya bunƙasa, ga motoci, ga gida, ga wai, sai ya ce zai aure. Da ya ce zai aure, sai ki fara cewa nan na aure shi ba shi da komai. Daga lokacin zaki zuba da aiki. Nan na aure shi wallahi ba shi da komai. Ki fara ƙirga abin da baban ki yi, ki girgirga, nan na yi kaza kaza, kuɗi na ya ƙare. Dama ba don Allah kika yi ba. Na faɗa, na sake na faɗa, ki duba kuma ki gani. Wallahi ba alkhairin da zaki wa ɗa namiji duk duniya in kina yanke naman jikin ki bashi ya ci da zai hana shi wani aure, babu shi. Sai dai in lokacin ko kuma Allah bai rubuta masa ba. In lokacin bai yi ba ko Allah bai rubuta masa ba, to wannan shine. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Wannan shine matsala. Wannan shine matsala. Sa'annan cikin abin da ya kamata mu gane kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafafun bawa ba za su taɓa gushewa ba ranar alkiyama har sai an tambaye shi game da shekarunsa, ya ƙarar da su da wannan shekarun daga cikin ayyukansa da me ya aikata da su. Ba za ka taɓa gushewa ba a filin kiyama kana tsayuwa daga day one da ka balaga ko kika balaga. Day one ɗin sai an tambaye ki ya kika yi da barki. Tashin hankali shine ranar da kika balaga. Daga ranar da kika balaga, a wannan ranar ma shedan shi ma ya fara bibiyar ki, dan ya san record ɗinki ya kin shiga uku. Sai kin yi da gaske. Shi kuma a lokacin kin san akwai wani poverty stage da ake da shi. Kina ji kuma da wannan balagan, tashan balaga, shi kuma wannan lokacin kuma shine lokacin rashin kunya iri iri. Shi ma wannan kina magana kina ganin mutane ba su isa ba, ke wayayya ne, ke kaza kaza kina yi. Ki duba ranar da za a tsere ki a wannan. Sannan dukiyar mutum ta ina ya same ta? In ma dukiyar da kike ma mijinki barazana kike masa wannan din, ta ina aka samu dukiyar? Ke baki ciyar da dukiya ta hanyar alkhairi ba. Muna ganewa? Baki ciyar da shi ta hanyar alkhairi ba. Kin zauna sai dai ku ci kaji, ku zauna kuna Turai, kuna London. Ke ga mabukata a ƙauyen ku, ga maƙotan ku suna nan sun kwana da yunwa. Muna ganewa? A dangin mijinku ga sunan suna nan, sai dai a jera miki motoci. Na rantse miki da Allah, lokaci kaɗan gidan da kike gana wallahi sai kin kasa maintaining ɗinsa. Gida sai kin kasa maintaining ɗinsa. Ina tuna gidanmu, wata rana nace ma mijina, nace masa ni ina so a mana duplex a yi sama. Sai ya ce min, "Precious, rufa mana asiri, kar mu zo mu je mu mutu a sama, mu je waye saukar da gawon mu, ki ban mu dai a ƙasan, in an jiya ne za a zuwa leƙa ko gawon mu." Daga baya sai na zo na gane da gaske ne. Da yanzu da tsufa ya fara kama ni ba, idan zaki hau gidan saman ki duba wasu in suka sau masu gidan saman nan, in suka sauko a ƙasa wallahi ba sa ƙarawa. Haka za su zauna a ƙasa dibi. In suka hau sama bacci kenan, ba sa sake, saboda hawa da saukan jiki ya riga ya ji zani. Ki duba irin wannan. Yanzu kina da shi a ɗaki, wata ta zo ta kin san tana neman sutura. Muna ganewa? Tana neman suturan da za ta sa, ta zo tana neman sutura, kina da shi wallahi sun fi 20, ba za ki iya ɗauka ki bata ba. Naki ma ba za ki iya bayar ba, balle ki ɗauki sabo ki bayar, ba za ki iya ba. An baki zannuwa ki je ki kai, sai ki zaɓi masu kyau ki ba wa mutane marasa kyau. Ko wani miji kyauta da na ga ana yi wanda ake ga masu hannu da shuni, idan kawai sai a kalle ki, ai wacce ba ta da shi ita ya kamata a bata mai kyau. In kyautan Allah da Annabi za a yi, mai ɗora gwaggwa shago, mai ɗora roba roba, ita idan akwai exclusive ita ya kamata a bata exclusive. Ba za ta manta da wannan ranar ba da kika ɗauki exclusive kika bata zani mai tsada ba ta isa ta siyan shi ba kika bata. Amma mai roba roba wata ita class ɗinta kenan ba da roba roba. Wacce ta saba ɗaura exclusive da leshin 500,000, miliyan 1, wanne za ki bata yi mata murna? Ƙarshe ki bata sai dai ta ajiye shi. Ghana must go, Ghana must go suna nan an ajiye su, ba za a yi amfani da shi ba. Ki je biki da mutane, mu zo mu duba waɗanda suka saba cin kaji da nama da ba su ganci a komai ba. Shi yasa in kika je bikin masu kuɗi, za ki ga in an ci abinci sai a dinga cancana shi, a bar abinci da yawa ka ci a bawa karnuka. Amma yar ƙauye ta zo kika bata wannan ta ci, har ta mutu ba za ta manta da wannan bikin ba. Tana ci a bikin su wance, wallahi da muka je bikin su wance ni ba na mantawa, na ci nama na yi kaza. Wannan cin da ta yi tana farin ciki, sai Allah ya dinga ƙara miki lada. Kin sa mata farin cikin da ta daɗe ba ta samu ba rayuwarta. Amma wannan ba ma yi. Bikin ta ƙarya ce, bikin ta ƙarya ce. Mun gane wannan? To ki tuna ranar da za a tsaye da ke a tambaye ki game da wannan dukiyar, wallahi sai an tambaye ki. Ga almabazaranci, ga almabazaranci. Kin yi azumi yanzu, maƙotanki suna nan, akwai class class a unguwa, maƙotanki suna nan ba su ci ba, ba su ci ba. Ana zaune a yanzu za a zo a cire zakan fidda kai.
Haka ne ko? Ana wanda suka cire jiya sun cire, wanda suka cire shekaran jiya masu jiya an cire ko za a zo. To wanda wannan zakan fidda kai da kika cire a rayuwa, kika zo kika cire zakan fidda kan nan, ya kika yi? Za ki zauna ga shinkafa, kuna da shinkafa da za ki iya cirewa, amma ba za ki cire ba. Kin gwammaci ki je kasuwa ki siyo masara ki mika musu masara, saboda ba su da class ɗin cin shinkafa. Ba haka muke yi ba? So haka muke, zuciyarmu ne ba shi da kyau, shi yasa muke gani ko muke wahala. Idan abinci yayi tsada a kasuwa, abincin na waye? Ba na Allah ba ne? Muna ganewa? Abincin ba na Allah ba ne? Ke kin isa ki ciyar da kanki ne? Mun gane wannan? Ke baki isa ki ciyar da kanki ba. Kamar yadda na faɗa ne da farko, Allah subhanahu wataala sai da ya tsaga miki abin da zaki ci a doron ƙasa kafin nan. Ko ba ka ba ne? So ki sani cewa wannan ma Allah ne ya ga dama ya baki zaki ci. Wata yanzu tana nan ƙwaƙwalwan ma babu, bata san ma me take yi ba. Wata tana nan wallahi ga harshen amma ba ta cin ɗanɗano, kwata kwata ba ta jin ɗanɗano. Mutane nawa ne Allah ya yi su da ba sa jin wari? Gas ya kama, gas yana fita a gidan har su yi gobara ya kona su, wallahi ba sa jin wari. Ashe wannan ni'ima da Allah ya yi mana ba mu biya ko sisin nan ba, na gani, na ji ɗin nan, na ɗanɗanon nan da muke gani, na shaƙan numfashin nan da muke yi, na tafiya nan, wallahi ni'ima ce da baki biya ba. Idan baki amfani da ni'iman da Allah ya baki a hanyar da ya dace ba, za ki zo ki kuka da shi wata rana. Wallahi za ki kuka da shi wata rana. Ya kamata mu san wannan. Sannan kuma a ina ya ciyar da ita? Shine wannan bayan da na yi. Sannan kuma gangan jikinsa a ina ya tsufar da ita? A ina mutum ya jubar da gangan jikinsa? A ina ne? Mata da yawa yanzu ana majalisi muna zuwa, da yawa ba a zuwa islamiyya. Da yawa ba a zuwa islamiyya. Ba neman ilimi babu. Ta garuma da ita tun aka haife ta kina shekara 50, a ce wai baki iya karanta Alkur'ani ba. Ko izu ɗaya ba za ki iya kawo ba, idan Allah ba za ki ci kunyan Allah ba. A ce littafi Alkur'ani mai girma baki iya karanta shi ba, anya ba za ki ci kunyan Allah ba? Kaddara baki iya karantawa ba, Allah ya baki zuciyar da zaki kama hanya ki je islamiyya, ko aya ɗaya kike ɗaukawa a wata, at least kin ɗauka. Ko aya ɗaya kike ɗauka a wata, ki gode wa Allah kin samu wannan aya ɗaya da kike ɗauka a wata, kin gode wa Allah. Mun gane wannan? Amma kin zauna ga wata masifa da muka ɗora wa kanmu, sai ki ji ana cewa ni ai bana so in je islamiyya, gulma ake. Dama halinki ne gulma. Islamiyya an kafa ta ne ba don gulma ba, an kafa ta ne domin ceton rai duniya da lahira. An kafa ta ne domin sanin ilimi da zai amfana da mu. Kina bin bamba to bamba, kina gulma, duk wani gulma na majalisi kina wurin kina zaune, ke baki je kin nema ba, wanda suka je suna neman baki bar su ba. Kullum a baƙaƙen maganganu kina faffaɗan maganganu da ba zai amfana da kowa ba, ba zai ke ma ba zai amfana da ke ba balle wasu. Yaushe za mu gyara wannan halin? Yaushe ne za mu gyara irin wa'annan halayyan da yake bibiyan mu? Kin je ki zauna, yanzu wani ya gama tsufansa ne a caca, wani a shaye-shaye ne, wani a shaye-shaye gama. Mu duba irin wannan. Wani zaki samu a gindin karuwa ya tare ya kare. Iyalansa na gida, bai ba su ci ba, bai ba su sha, bai ba su jira ba, amma yana can ya ajiye wata daduro. Dan girman Allah, ga ladan da zaka samu, kai mu'amala da ita ka samu lada, eh, ka bata abinci ka samu lada, kai mata murmushi ka samu lada, duk abin da kai hidiman gidanka na sadaka Allah ya baka lada. Amma ka gwammaci ka je ka siya zunubi da kuɗinka. Da kuɗi ake siya, ka kama mata gidan haya, ka siya mata kaya, ba aure ba komai a daduro. Ka zo gida kana kumfan baki wai kai wani ne. Duk hotel sun duniya ka ɗauki karuwa a jirgin sama, ba tsoron Allah, ka ɗauki karuwa a jirgin sama ku tafi yawon garmuɗa. Ana ta zaga duniya. Ka zo kuma ka ce eh matarka kana ganin ta wata kashi wata banza, baka san kai ne banzan ba. Tsakani da Allah. Yau an yi Asiya da Fir'auna. Asiya ta roƙi Allah, ta Allah ya gina mata gidan aljanna. Fir'auna yana ina? Yana jahannama. Wannan bai ishe mu ishara ba? Saboda haka kar mu dinga gani kaman ko yau Allah subhanahu wataala ya ba mu wata alfarma. Ka wayi gari ka zo ka ce a'a, saboda matarka ne ka biya sadaki akan ta, zaka taka ta, zaka wulaƙanta ta. Kana ganin kaman dan an ce ta bi ka ta yi maka biyayya, kana ganin kaman ubangijin da ya ce ta maka biyayya ba ubangijin ta ba ne. Wallahi ƙarya ne. So that is very important. Ke kuma kin ƙara rayuwarki a zaman daba. Tsakani da Allah. Yanzu ga inda muke ƙarar da rayuwan. Gashi nan. A nan ake ƙarar da rayuwan. Group ɗinki sun fi 1000. Ke kaɗai. Ana ta kashe data. Datan nan fa ba sadaka kike da su ba. Ba karatun Qur'ani kike ci da datan ki ba. Ba hadisan Annabi sallallahu alaihi ba skill kike koya ba, ba wani abu kike koya ba. Ba girki da abin da zai amfana da kike koya ba. A'a, chatting kawai ai ta maganar maza. Wai da wasu bloggers na ƙarya. Saboda tsabaragen an aure da ke baki san darajar wali da wakili ba, baki san darajar su ba, mu ma san su waye ba ne.
Abin da kawai kike sai ki wai ki ɗauki problem suke wai ki danna social media. Wannan blogger fa baki san ta ba fa, baki san rayuwarta ba, baki san waye ce ba fa, tana neman followers ne. Amma kin yarda da blogger ke cewa aka miki sirri. Blogger tana daga cikin wanda aka ce ki gaya wa sirrin ki a rayuwa? Tsakani da Allah tana daga ciki. Yau da mun gyara ayyukanmu ne da ba haka ba. Kowa yana so a ce tashi ta yi kyau ne, kowa tana son a ce tashi ta yi kyau ne. Yau duk iyawata da zan fito yau in faɗa wani abu, ki je gidana yanzu ko ki je rayuwata ki je ki ga ba haka ba ne, kin daina yadda da ni har abada. Ko ba haka ba ne? Ai ko uwa dole ki kamanta abu na gari wa 'ya'yanki. Wannan shine lokacin rayuwa yayi kyau. Amma yau kina nan kina ƙarya, ki buɗe baki ki ƙarya, yau gobe ki ƙarya, jibi ki ƙarya, kullum a ƙarya. Kuma ki ce kina son ƴaƴanki su zama masu kirki. Kina shayar da nono kullum, halinki ba na sata ki waye waye, kina ta shayar da ƴaƴanki guba. Mun gane wannan? Sannan abin da ya riga ya fece, wata ya game lokaci, ba zai taɓa dawowa ba har abada, har ranar tashin kiyama. Wannan shi muke faɗa. Ki sani cewa idan ya wuce kika yi amfani, dan Allah mu duba mu gani. Na yi wani misalai, ina kan misalin nan har yanzu. Mata ce mazinaciya. Idan kika yi zina, kin san tsakaninki da Ubangiji, idan kika roki Allah, Allah shine gafurur rahim, kuma zai yafe miki ko? Zai yafe miki ko? Amma illan da kika yi wa jikin, zaki sake dawo budurwa? Duk ɗinkin da kika yi asibiti, zaki sake dawo budurwa? Wannan lalacewan da kika yi ya lalace. Wacce mijinta ne ya keta ta a leda, wallahi har abada tana buga ƙirji da cewa auren ta ne. Amma na rantse miki da Allah, duk auren da zaki ba zaki manta da wannan ranar da kika bata jikinki ba. Wallahi ba za ki taba manta ba, domin duk lokacin da kika tuna shi sai ki ji wani baƙin ciki da kunci a cikin rayuwarki. Kina cin baƙin ciki da kunci, wani ƙato haka kawai siddan ya tube ki. Kina jin baki duk lokacin da kika tuna shi, wallahi baki da sukuni. Mu ake wa wayan, ai mu ake wa wayan, sai ki ji an danna miki abin tausayi, wata ran har ke ma ki taya kuka, wallahi abin tausayi, ka rasa yaya ne. To wannan abin da ya kamata ki gane kenan. Shi jiki, kin riga kin yi wa jikinki illa, kin kashe kanki. Kwana nawa ne? Minti 2 ne fa zuwa minti 5, ya cuce ki har abadan abada. Ya gaya miki mutumin da yake son abinka ai ya fi ka dabara. Ban taɓa soyayya da mace irin ki ba, saboda yana so ya kai ki ƙasa. Wallahi kin fi kowa haɗuwa, zuciya na baya samun nutsuwa sai na yi magana da ki. Duk ƙarya ne fa, wallahi ƙarya ne. Da za ki aure shi ku yi sati ɗaya, za ki ga duk wannan abin ƙarya ne. Ai in kika kin zauna lafiya namiji ke kin san Allah. Duk abin da aka gaya miki ki bari, kin bari, wanda kika kama kin kama, kin nema gishirin zamantakewar auren, kin zauna lafiya, to wataƙila Allah zai ji tausayin ki, ya ɗanɗana miki zaman lafiya. Amma ai ƙarya ce. Yaushe mutum kana zuwa kasuwa, ke da kika je kasuwa kina so ki siya, za ki je ki siya riga, sai aka ce miki riga 200,000, kuɗin ki naira 150,000, duk magiya ba za ki samu rigar ba. Habawa ne, wallahi ni abin da nake da shi kenan dai zaka rage min, wallahi kuɗi bai kai ba, dan Allah na roƙe ka, kaza kaza kana shi ne yake neman ki. Ai shi yasa nake faɗa, ƴaƴanmu yanzu ana neman su, ke da ake neman ki lokaci ne zai zo ya aure ki, wannan abin zai zo ya ganki da daraja. Kwana nawa ne zai ganki da daraja? Ana zuwa lokacin da ya kamo hanya ya zo yana neman ki nan, danginsa suna nema, ana cewa gayar wanda take neman kina guduwa ki ɓoye. Last week na ansa wani tambaya wani majalisi cewa ina jin a TikTok ne aka rubuta tambayan nan. Wata na cewa ta addabe su, wansu ne yake so ya aure ta, amma kullum tana gidansu, kullum tana gidansu. Wallahi ƴan uwan suka ce wallahi ta ishe mu, ba aure ki, eh, ba aura ba, ta ishe su. Ƴan matan mu na yanzu sai kiga ta caba kwalliya tana neman kwalliyar da zai za a yi ma yar wanda zan aura ne, yar wanda zan aura, ba fa auren ba, yar wanda zan aura ne ta aihu, za mu je suna, sai a ganki a ce nuna ko ga wanda wani yake nema, ke ina class nan? Wai ga wanda wani yake nema. Ke ba ku sani ba, a Hausa culture idan aka ce buɗan kai, kun san abin da yasa ake buɗan kai a al'adar Hausawa? Da yawa ba su san me ake nufi da buɗan kai ba. Buɗan kan nan ana yin shi ne an auro amarya, a buɗe fuska dangin miji su ga wa aka auro musu. Ba su santa ba. Eh, haka ake yi, shine buɗan kai. A babu shine kawai buɗan kai. Kar ki zauna a wurin kina zuwa kuna da leda ana ta zuba kuɗi, kuna ta kwashewa kuna zuba. Wannan kawai murnan matan da suka gani ne, shine ake sa mata wannan kuɗin a bata. Ki je ki zauna, duk kin gama garmoda, kina zaune ma tukuna wata uwar mijin ne ba a auro ki ba za ta da waya. Eh, munari zo da Allah ki je mana kasuwa, sai ki je ribu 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 ki je. Tun kafin a auro kun fara uwa ka uba ka da uwar da zaki aura. Ta faɗa magana ɗaya ki faɗa 10, ki ce babu ni bana son ƙarya.
Wai za ki aure shi.
Gidan da za a aure, za a auren kanin kanin kafin ita.
Eh. Eh.
Shi dai komai har da zuwa Jere.
Kun ji ba? Kun ji ba? Kun ji, kun ji, kun ji.
Matan kanin mijin ba.
Matar kanin miji ba aure ta ba tukunna. Ba aure ta ba fa, kuna ji ko? Kun ji abin da nake faɗan ko? Ba a aure ta ba, ita ne ta musu jere. Snacks duk ita ne ta yi, an mai da ita wawiya. Asalin wawiya kika zama. Yaushe ba aure ki ba za ki musu hidima, ke da ake neman ki da kyar. Saboda haka idan muka duba yanzu matan yanzu ba mu da quality. Shi yasa nan da nake ga zina yayi yawa. Kullum kuna keɓe cewa da ke da shi kin shiga ɗaki, har ma wani zama tsabar da lalacewan dangin mata ta ce wacce ɗauki abinci ki kai mashi ɗaki. A'a za a a'a kar ku shiga, suna ciki da wani. Me suke nufi kuna ciki da wani? Me suke nufi? Za ki ga abun wallahi abubuwan mamaki iri iri fa. Muna ganewa? Sa'an nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tashin alƙiyama ba zai taɓa tsayawa ba sai har sai an kusanto da zamani. Ba zai taɓa tsaya ba sai an kusanto da zamani. Shekara zai koma kaman wata, wata zai koma kaman sati, sati zai koma kaman rana, rana zai koma kaman awa, awa zai koma kaman an ƙona takarda. Yanzu ba ku gani ba, bai kusanto ba? Bai kusanto ba? Ke yanzu wa'annan abubuwan da kike gani bai ishe ki kawai ki ɗamara ba, baki san akwai masifu ba? Baki san akwai masifu iri-iri da ya kamata ki ɗamara cewa ki sani Allah ya yafe mana, mu san cewa tafiya fa ta yi tafiya fa. Ba za mu gyara ba? Lokacin gyara fa ya zo fa, bayan Allah mu gyara fa. Wallahi akwai aiki. Mu tattara hankulan mu wuri ɗaya, mu san cewa akwai aiki. Ni dai ina ta roƙon mu, ina ta roƙon mu. Ƴaƴanmu muna zaune yanzu a ranar daushe hawan hawa hawa a ranar za a zubar. Ki ga mata yanzu ana nan ana ɗinki, shegantaka yana nan ana ta fama. Ana ta ɗinki. Wani ɗinkin ma za ki ɗauka kwata-kwata ma ba ta da alaƙa da musulunci. Ke ce miki aka yi cewa idan ke budurwa ce a musulunci kin balaga, cewa aka miki kawai ki je ki ta yin abin da kika dama don baki da aure, haka aka gaya miki? Abin da ya raba ki da ita wanda take da aure shine hakkin aure, amma duk wani hakki na ya mace yana kanki yana kanta. Ya kamata mu san wannan. Ki je ki tafi, wani yana nan da makaminsa, yana nan makamin mugunta yana jiran ki rana. Ai in an zo hawan daushi a nan take tsayawa. A ranar yaran mutane suke batawa. A ranar wai wani dandalin soyayya ta fadan can. Wai dandalin soyayya, abin kunya yake ga wasu yara kuta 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 filin soyayya ko me? Dandalin soyayya, wasu kuta kutan yara haka, wasu kuta kuta, wai ki wai budurwan shi. Eh, a zo a sa waya zauna waya ta hira. Yaran mu fa. Wannan shine saka wa azumin da kika, wannan shine gode wa Allah da kika yi da azumin da kika yi kenan. Kin ɗebo jan baki, kin ɗebo turare, kin feshe, kin yi make up, kina taka da cingon a ciciya. Eh, kiya tafiya ba wani class, ba wani komai. Eh, haka ne cin cingon din mana. Haka ba ka ke ba ke ba kina gwan ana wani baki yana gwangwaron. In ji wata tace, malama me yasa kika cika a kwatance da cingon? Sai na ce ni ko a gidanmu mamanmu da ta koya mana wani abu, ta ce duk wanda kika tana cin cingom a titina karuwa ce. Su a zamanin su ba a cin cingom maka. Eh, iyayenmu ba, eh, haka mamaki ba suke faɗa ba. Yadda ake gane karuwa kenan wallahi. Eh, kuna ganewa? Ai in zaki ci cingom ma lokacin ba ki fita waje, sai dai ki ci a ɗaki, ki tauna, ki tauna, ki tauna, ki yar a ɗaki ki fita. Amma duk wanda za ta ci cingom a gaban mutane tana wannan, su iyayen mu ai karuwa kawai suka ɗauke ta, saboda a lokacin su su karuwai ne suke cin cingom. Eh, Alhaji ka bar banza. Muna ganewa? Shine fa. Amma yanzu mu yaran mu kuma yanzu shine saurayi. Ba ke ba kya ganin rashin kunya ba ne ki dinga yin wani hakan, kina ma saurayi haka haka, kina haka haka. Na ce mata wannan shine dalili da kullum na example da cingom ya riga ya kama ni. Dan ni kam Allah na tuba, ki ga da haka ina cin cingom ka zai wahala wallahi, sai in tuna ta kullum, sai na tuna ta, ni ba zan iya, sai na tuna ta. Muna ganewa? Sa'an nan Hassan Basri ya ce, ya kai ɗan adam, babu wata rana da alfijir ɗinta zai keto face wannan ranar ya ce ɗan adam, yau ni sabon rana ce akan ayyukanka, kuma ina mai shaida, ka ribance ni da ayyuka na ƙwarai, lalle ni ba zan koma dawowa ba har ranar tashin ƙiyama. Kowane rana sai ya tunatar da ɗan adam. Every blessed day in kika waye gari sai ya tunatar da ke. Yau da kika tashi da safe, yau sabon rana ne, 29 ga Ramadan, ba 28 ba ne, 28 ya wuce, 27 ya wuce, yau sabuwar rana ne. An tashi yanzu akalla ba ƙasar muna neman 11 rana. Haka ne an waye gari. To Hassan al-Basri ya ce kowane rana, kowane rana Ranar sai ya tunatar da ɗan adam. Ni yau sabon rana ne a gare ka. Duk abin da zaki na kyautatawa ki a yau, domin idan ya wuce ba zan sake dawowa ba har ranar tashin kiyama. Kullum sai rana ya tunatar da mu. Kina nan kina tunanin cuta, na ci na lahira, mu haɗa lahira. Ki ji ɗan adam don Allah, ɗan adam haka yake fa, da ɗaukan dalaba ganmu fa, haka ɗan adam yake, akwai ɗaukan dalaba ganmu. Kina gani lokaci yana ta tafiya, za ki zauna a wurin, za ki mala'ika mutuwa an taɓa tambayar shi me ne fi baka dariya a rayuwa? Ya ce ya ga wani mutum ya kai gyaran takalmin shi, ya bayar, ce yana tsaye a kansa yana jiran lokaci ko ya ɗauki ransa, amma yana gaya wa mai gyaran takalmi cewa ka gyara min takalmi na ya ƙarfi kamar na shekara 10. Mala'ika mutuwa ya dariya, lokacin mutuwarsa ya yi. Haka ne, wani loma zai kai ba zai wuce ba, ba zai wuce ba. Haka ne, ku duba irin mutuwan da aka yi a wannan wata na Ramadan, ku duba mutuwan. Ke ashe da kika wayi gari kika kanki yau a wayi gari, ba rana ne na sujjada ki gode wa Allah ba, ki roki Allah gafara ya sa kina cikin yantattun bayi, ki roki Allah albarkar da zaki samu a cikin wannan wata, ki roki Allah subhanahu wataala ya tsira ki da sharrin mutum da aljan, yaro kuma ko namiji, Allah ya tsare ki daga sharrin shedan. Ki ta roƙon Allah, ya Allah na san na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ya Allah kai ne mai yafiya, Allah ka yafe ni, ya Allah ka taimake ni yanda na gyara a watan Ramadanin, Allah kar ka sa in koma wayannan halayen. Ashe ba ranar roƙo ba ne kullum? Ashe ba ranar roƙon Allah ba ne? Amma kuma kina jin ni tela na da ya mun wani ɗinki, in gaya miki, ai muna da za mu yi wani barbecue a wuri kaza. Barbecue a ina? Wata tana zaune ana booking ɗinta appointment ɗin zina. Kai bari in gaya muku, a cikin Ramadanan ma da daddare, a Ramadanan ma da daddare akwai masu zina. An sha ruwa ana booking zina. Akwai wani ɗan da'awa da ya gaya min wani labari, aikin da suka yi Allah ya saka musu. Wallahi ya ce min suna zaune sai sun fito masallaci, sai ga wani ɗan napep ya ɗauko wata yarinya ba ta sallah. Muna ganewa? Ya ɗauko ta ba ta sallah, sai ga su zai zina da ita da Ramadanan nan, zai zina da ita a napep a wani lungu. Suka zo suka danna masa kaza kaza, ya dinga wani iri. Can ashe an ga ya daɗe ma a gida ba a zo neman sa ba, ɗan uwansa ka biyo ya ga plate number na napep ya biyo. Aka zo suka kasa gaya masa me zai yi. Ƙarshe dai suka ɗauki, ke ba za ki goya mana gode wani iman musulunci ba? Suka ɗauki yarinyar nan suka je suka zauna da ita, suka yi ta mata kiran musulunci, suka yi ta mata kiran kante. Yanzu labarin da nake muku ta musulunta. Muna ganewa? Sai suka ce mata to yanzu ba za a neme ki a gida ba. Ta ce ta fita neman kuɗi ne a aikin banza ma 'ya'yanta biyu. Ta ce mama na ba za ta neme ni ba saboda kawai ta fita bariki. Ita kuma kowa in ba haka ba, ke yanzu da mutuncin ki, shi yanzu da matarsa a gida fa, yana da yara guda biyu shi ma a gida, da mahaifinsa yana nan, da komai ne ka sani yana gida. Amma yanzu a watan Ramadan, a daren Ramadan, ya zo nan zai lalata da wata ana pep. Wata mata ta ce min wallahi mijinta su mata huɗu ne a gabansa, su huɗu ne a gabansa. Ta ce amma chatin ɗin da yake yi na lalata kullun dare, kullun dare zaki ga da wanda ya lalata daban, gobe da wanda ya, ina amfanin aure huɗu? Ki duba wani Ramadan, ai shine zuciyar. A Ramadan din ma wani bai gane Ramadan ba. Ai dama an faɗa cikin Ramadan akwai wanda kishin ruwansu, yunwansu kawai suke yi, ba ibada kawai suke yi ba. Mun gane wannan? Ke da Allah subhanahu wataala wataƙila ya hana ki yin abubuwa da dama, ashe lokaci ne mu gode wa Allah. Mun gane wannan? Wallahi mu gode wa Allah, mu gode wa ni'iman Ubangiji. Musuluncin nan fa da muke ciki, da wannan karamci da kima da musulunci ta mana, wallahi ba mu san lokacin da aka mana shi ba. Ba mu san lokacin da aka mana shi ba. Yaya za mu gode wa Allah? Idan kin gode wa Allah, ana gode wa Allah ne da harshe, da zuciya, da kuma gabbai. Muna ganewa? Ana gode wa Allah ne da harshe, da zuciya, da gabbai. Haka ake gode wa Allah. Mun gane wannan? Matukar ko baki haka ba, to baki gode wa Allah ba. Yaya za a yi ki gode wa Allah? Misali, Allah subhanahu wataala shi ya haramta zina ko? Haka ne? Shi ya haramta maɗigo. Haka ne? Shi ya haramta luwaɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ya sa mu sa kaya mu rufe jiki. Allah subhanahu wataala shi ya nuna mana yadda za mu yi sallah. Ga sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karbo mana. Allah subhanahu wataala ya bashi. Ga sallar da muke yaki sallah koma bayan sallar da aka koya na Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah ne. To dole gaban ki, idan ki ya kalli alkhairi ba sharri ba, kunnen ki ya ji alkhairi ba sharri ba, harshen ki ambata alkhairi ba sharri ba. Wannan shine kin yi amfani da gaban ki wajen gode wa Allah. Muna ganewa? Amma kina tafiya, gyale na faɗuwa, wuyanki a buɗe, jikinki tsirara, ana magana ko ce za mu shiri ne, wallahi za mu shiri abin ne, wallahi sai hankali za mu shiri. Wa kike gayawa? Ni dai ba Juwairiya kike gayawa ba. Eh, in kin gane shi ne, ni ba Juwairiya ba, ni nace ki sa hijabi ba, ni ce.
So idan kin faɗa ka kin san wanda kike gayawa, ubangijin kololuwa shi kike gayawa. That you should know. Wa ana ganin ki yar ƙauye ko? Ba kina tunanin kana ganin ki yar ƙauye, duk wayewan ki na banza ne. Wannan wayewan na shedan ne. Gwara a ganki yar ƙauye, a zage ki yar ƙauye, kin samu mutunci a gaban Ubangiji da ya halicce ki. Ranar baki tsira ba, bai fi miki daɗi ba? For how long? Mun gane wannan? Sannan ranaku ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah akan bawa. Lokacin mutuwa ba zai ɓace ba akan bawa. Zai ɓace? Za ki taɓa ci lokacin mutuwanki ya zo a ce yau an ɗauke shi? Wallahi kun fa kun Allah ya riga ya tsaga yau zaki mutu kuma zaki tafi. Shine wani yake faɗa, ya ce da a ce yau barayi sun yi haƙuri, abinda suka ɗauka rabansu ne. Duk yadda suka yi wallahi sai ya same su. Wallahi rabansu ne. Da wanda ya ɗauki wannan wuƙan ya kashe wanda ya kashe, wallahi da ya haƙura da zai mutu ranar. Duk yadda aka yi ranar mutuwarsa ne. Mun ga wallahi ba zai ƙara one second, ba zai ƙara ba. Wannan shine. Ya kamata mu gane wannan. Ya kamata mu gane wannan. Yanzu irin baƙin ciki na shedan ma da baya son kai mutuwar shahada. Mun san ai akwai wani lokaci da wani yana zaune ta kango, ta katanga haka, yana zaune ta katanga, shikenan katanga yana so ya faɗi. Mun san cikin mutuwan shahada da mutum yake shine katanga ya faɗa wa mutum. Akwai mutuwar wuta, akwai mutuwar ruwa. Katanga ma in ya faɗa wa mutum ya mutu, mutuwar shahada ne da ikon Allah. Mun gane shedan yana kallon sa kawai, shikenan sai ya raya masa kawai tashi ya je ya sallah. Ku ga baƙin hali irin hakan ne. Ko kawarki ne idan ba na kirki ba ne ba za ta so alheri ya same ki wallahi. Ko kawarki ne ba za ta so ba. Ya zo yana kullawa yana kullawa sai ya ce tashi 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 je kai sallah, don ya san a sallah zai iya shigan sallah ya masa waswasi. Gwara ya tashi ya sallah dan ya mutu, kar ya mutuwan shahada nan baya so ya tafi. To shine irin kawarki, kin zauna kin kame kanki, ta ga har yanzu ki lura da kyau. Idan kika kame kanki, ran da masifa ya same ki wanda baki zata ba, zaki ga sun ce akwai mafita a kai ki wurin. Kina samu ki lura da kyau. Wallahi kina zaune ɗanki zai fara ciwo, sai kiga an fara caka, wallahi ki roki Allah ya tsira da ki da imanin ki. Kina zaune zaki shiga wata wahala, sai ki ji wata tana kiran ki, akwai wani alaji shi ba ruwan shi. Ni na ga matar da muka yi magana da ita a Kaduna, ta gaya malama Juriya ba labari ba ne, mijina ne. Ta ce mijina ne, ƴaƴanmu biyu. Ta ce a Abuja, kyakkyawa ce hakan nan. Ta ce ƴaƴanmu biyu, ya ce zai ya nema aiki yau babu gobe, sai ya ce zai kai ta wani wuri. Ya ɗauke matarsa ta sunna, matar aure, uwar ƴaƴansa, kuma mata guda biyu. Ya ɗauke ta ya kai ta wani wuri. Da ya ta ce tana shiga sai a ce juya baya. Ta ce wasu ta ce wasu ƴan bariki haka sai kin gansu matan. Ta ce aka dinga juya ni, a ce mun riga haka, a yi kaza. Ta ce ni dai na kallon ikon Allah. Sai kawai aka rubuta, sai aka ce irin choice ɗin Alhaji wane ne. Ta ce kawai abin da na ji an faɗa kenan, choice ɗin Alhaji wane ne. Da ke da ba kuka zo waye waye, okay shine dama ya ce zai kawo mana. Sai aka bata check ɗin 1 million. Aka bata 1 million, aka ce ta je ta gyara kanta, zai dawo Nigeria in 2 months time. Ta dan gyara kanta, ta dan yi waye waye. Ita ce masa ni fa na ga kamar wannan wurin da ka kawo ni kamar yan iska ne a wurin, dan ban gane me suke ba. Ya ce mata ina ruwanki? Ina ruwanki? Ku ji wai ina ruwanki? To a wannan lokacin tana da hurumi ta bi shi? Ai la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Abin da ya kamata mata mu gane kenan. Duk abin da zaki a rayuwa ki san akwai hurumin Allah, akwai na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, akwai na mijinki, akwai na iyayenki. Ya kamata ki san wannan. Matukar baki san wannan ba to akwai matsala. Matukar baki san wannan ba, ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Amma matuƙar kin gane wannan, ya kamata ki san wanne ne hurumin Ubangiji. Mun gane wannan? Ya kamata ki san. Ai Allah subhanahu wataala da fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam su suka ce ai wa miji biyayya. To dan an ce ki wa miji biyayya sai ya ɗebe ki ya baro? Shikenan aka gaya mata da ta koma gida. Ranan da azo Alhaji ya zo aka yi mashi waya, aka ce ya zo ya kawo ta. Ta tattara gaya ta tafi Kaduna. Aka nemo shi a kotu ya saki auren. Ba shine daidai ba ko ba daidai ba? Ke wannan mijin aure ne? To ke za ki zauna, mijin auren ki zai yi luwaɗi da ke, kin sani kuma kina kallo. A gida za a zo a ce wai ki koma ki haƙuri, irin mutanen mu kenan. An tabbatar da cewa baya sallah baya kuma a koma a ce an yi an yi an yi yaki sallah kuma a ce ki zauna ki ta haifan ƴaƴa irin wannan gidan. Ki zo kuma ki mutu ki bar su babu wanda za musu da tarbiyya, su zo su dame mutane a al'umma. Ke idan baki gane ba, baki gane ba, Allah shi ce inna hadaina ku sabila imma shakira wa imma kafura. Ai Allah ne hanyoyi guda biyu. Ba ce miki aka yi a rayuwa ba, wallahi duk abin da kika sani akwai mafita a rayuwa da ikon Allah. Matukar kin yadda Allah ne mai mafitan, wallahi akwai mafita. Muna gane wannan?
Sa'annan Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya hasarata ala ma farraktu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin. Inda Allah madaukakin sarki ya ce ya nadama ta akan abin da na yi sakaci da shi na bauta ma Allah, na kasance daga cikin masu izgili. Akwai ran da ɗan adam zai faɗi wannan. Akwai ran da ɗan adam zai faɗa wannan. Ya nadama ta akan abin da na yi sakaci da shi na bauta ma Allah, na kasance daga cikin masu izgili. Ba shine izgili ba, ki duba da kyau wanne ne kike izgili akai. Izgilin da yafi very common, very very common yanzu shine izgilin hijabi. It's so common, izgili ne. Ki da Allah ku je ku yi ta sa hijabin ku, ni kai kin ga ba zan iya ba. Wa kike gayawa? Wa kike gayawa? Ni ba na son wannan, ni kaza kaza kaza. A yi miki wani iri. Wata ta ce min abokin mijinta ne, mijinta ya rasu zai aure ta. Ta ce tun da yake da ita bai taɓa ganin ta babu hijabi ba. Ta ce ranar kawai da ya zo zai ne zai wai na son ta ya aure ta. Ta ce ta zo tana ta kuka da hawaye. Kuka take da hawaye. Ta ce yau ni ne wani zai ce wai in tube wai in dinga sa skirt wanda suke dan nuna shape din mutum mana. A sa skirt wanda yake nuna shape din mutum. Muna ganewa? Sannan sai ɗan da kuma zai ce Ubangiji na kasance na kasa ya zai ce Ubangijinmu ka sanya mana gani, ka sanya mana gani, ka sanya mana ji, ka mai da mu duniya, za mu yi aiki na ƙwarai. Yanzu kam mun yi yaƙini. Muna ganewa? Ran da zaki ga ƙararrakin kwanta kin mutu, kina gani ga lokacin da ya kamata ki sallah, ga lokacin da ya kamata ki zakka, ga lokacin ki barki ba. Muna ganewa? Ga lokacin da ya kamata ki wa'annan duk baki ba. Ranar da kika kwanta kika mutu idon ki zai zaru. A lokacin zaki dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya dawo da ke. Sai dan adam lokacin zai riƙa cewa ya Ubangijinmu ka sanya mana gani, ka sanya mana ji, ka mai da mu duniya, za mu yi aiki na ƙwarai. Yanzu kan mun yi yaƙini, an ga zahiri ƙarara a mai da su duniya. Allah kar ka nuna mana wannan ranar. Allah ka sa ran da za mu mutu kana yarda da mu ya rabbul izzati. Allah ka sa mu yi aiki na ƙwarai, mu yi aiki daidai, Allah ka karɓa ya rabbul izzati, kada ka bar mu da dabaran mu. Ai wannan rana kin san ba zai taɓa dawowa ba. Aikin gama ya wuce, ya wuce, lokacin ki ya ƙare, ya wuce, ya wuce, har abada ba zai sake dawowa ba. Ba zai sake dawowa ba har abadan abada. Ya wuce, ya wuce kenan har abada. Ke zaki so wannan rana? Zaki so wannan rana? Ki zo ki ce a kabarin nan fa baki san me kabari ma zai yi magana da dan adam. Duk abin da kika kwaso kika zo da shi, ke kika zo da shi da kanki. Idan kin zo da filo oho, ke kika zo da kayanki. In kin zo da macizai oho, in kin zo da kunamu oho. Mu sani cewa su mala'ikun Allah fa la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Ba fa sojoji ba ne, ba navy ba ne, ba polisawa ba ne, ba civil defense ba ne. Wallahi ba civil defense ba ne. Banda dan adam ba, ku duba yadda irin na dan adam. Zaki hau jirgin sama baki san waye pilot din ba, amma kin yarda da mai jirgin. Ba ka muke yi ba. Za mu hau jirgin sama ana yawo da mu a sama, baki fa san pilot din ba, amma comfort har ma wani gaye ake yi. Sai ki gana kina dan jan trolley, kina jan trolley, kina kas kas wai kin je airport. Allah kina ganin mutanen mu. Ni tun duniya har gobe tsoron jirgin sama nake ji. Dan kina gani kawai in kin shiga jirgin sama mutuwa ne. Amma in kika wasu a airport ɗin nan, duk wanda zan yi tafiya in zan je filin jirgin sama bana iya cin abinci, tsabaragen tsoro. Don ni tsoron jirgi nake ji har gobe, tsoron jirgi, ban taba zama relax da jirgi ba har gobe. Amma sai kiga wasu suna cin cingam suna shafa powder ma a cikin jirgi. Kin ji ba? Kin ji abin da barki ta ce ko? Wai an fi samun miji masu kuɗi wai a jirgin sama. Kin ji ko? Kin ji niyan wasu? Eh, shi yasa ake saboda masu kuɗi ne masu bin jirgin sama. Kun ji kuma su? Ki duba, amma sun yarda da pilot ɗin da yake ɗaukan su ya dula da su jirgin sama. Wannan shi captain ɗin ruwa mai jan jirgin ruwa an yarda da shi. Ga ruwa ga teku. Yaushe da nake ganin wani bidiyo, na kalla wani bidiyo ba kun sa, wallahi shark ya buɗe baki ya haɗiye wani jirgin ruwa. Shark ya haɗiye shi. Ku duba girman ikon Allah, ku duba girman ikon Allah. Haka zaki yadda direba ne zai ɗauke ki, baki yadda ba, baki san ko mashayi ne ko mahaukaci ne ko daidai ba ne. Fasinja ku shiga, ku shiga, ku shiga, za mu shiga. Haka muke shiga. Ri a tafi da mu, yi a hankali direba yi. Amma Allah da ya halicce ki kina digon mani, kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hora miki rai, kika zama abin da kika zama, ya ciyar da ke, shayar da ke, miki sura. Allah ne baki yarda da shi ba. Wannan in ba da dan adam wa zai yi wannan? Ki duba ki gani, shi Allah ne baki yarda da shi ba. Kuma a hakan a wauta kin yarda wani boka mai zuwa bayan gida, Wani bokan da bai isa kin yadda wannan bokan shi zai miki. Mun san dai akwai matsala ko? Sa'annan ƙarfe nawa ne? In yawa ɗaya. Sa'annan ya kamata kuma mu sani cewa akwai lokacin da za a ce Ubangiji ka fitar da mu, za mu yi aiki na ƙwarai ba wanda muka yi a baya ba. Sai Allah ya ce, shin ban rayar da ku ba ko ban rayar da ku ba na wanda mutum zai iya wa'azantuwa a cikin abin da aka yi wa'azi, kuma bai gargaɗi bai zo muku ba da ɗanɗanon azzalumai. Yau mu sani cewa zai ce azzalumai yau ba su da mataimaki. Muna ganewa? Azzalumai yau ba su da mataimaki. Wannan ya kamata mu gane cewa ran da yanzu muna ganin mutane na ƙaryata tashin alƙiyama. Wasu ma za ki ga suna faɗa suna cewa to ai ba wanda ma ya san daidai, maƙotanmu ne ko ba maƙotanmu ba, babu wanda ya san daidai. Kai dai kawai kana lalube ne, muna lalube a haske da ikon Allah. Mun gane wannan? Sannan ni'imomi biyu mutum ya ribate su daga mutane, wanda mutane ba su san shi ba. Ni'imomi biyu ki yi ƙoƙari ki ribace su tun kafin ki fara wayo Allah. Muna ganewa? Kuma da yawa mutane ba su san wannan ni'iman ba. Da lafiya da samun dama. Lafiya da samun dama. Idan kina da lafiya, ki yi ƙoƙari ki rubuce lafiyarki. Idan kina da lafiya, ki yi ƙoƙari ki rubuce lafiyarki. Idan kika samu dama, ki yi ƙoƙari ki rubuce samun dama. Yanzu lafiya da samun dama shi muke amfani da shi a Ramadan. Kin samu dama ga watan kina nan, Allah ya baki lafiya, kika samu dama kika yi azumi. Akwai lokacin da ko kina da lafiya amma misali kina da daman amma babu lafiya. Ga watan ya same ki, ga komai da zaki iya abinci, ga abinci, ga komai, amma kuma babu lafiya. To waɗannan abubuwa guda biyu mu yi ƙoƙari mu ribace su. Mun gane? Lalle Allah subhanahu wataala shi ne kaɗai mai rantsuwa da abin da ya ga dama. Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da lokaci. Allah baya rantsuwa sai da abin da ya ga dama. Mun gane wannan? Mu sani cewa Allah ya rantsuwa da wal fajr wal yalil ashr ko? Allah ya rantsuwa da fitowa da alfijir da kuma dareraki guda 10. Allah ya rantsuwa da wal asr, zamani ko la'asar, malamai sun yi fasara ko? Sai wal laili, Allah ya rantsuwa da dare, wan nahar da rana. Mun gane wannan? Wannan Allah subhanahu wa yake da iko ya rantsuwa da duk abin da ya tunda halittun duk gaba ɗaya na Allah ne. Mun gane wannan? Saboda lokaci yana da tsada akan zinari da azurfa. Shi bawa idan ya ciyar da zinari da azurfa ko dirhami zai samu guzurinsu ko zai samu guzurinsu kuma zai samu gurbin su kaɗan ko da yawa. Idan kika yi business yanzu misali, in kika je kika siya gold ɗin kika kawo, lokacin da kika tashi siyarwa ai zaki samu kuɗi. Lokaci idan ya tafi wa zai da miki da shi? Zai da shi? Duk yadda kika yi ajiyan gold ɗinki ko zinari ko zinari shi zinari ko da su azurfan ki da wawa kika ajiye, ran da kika kai kasuwa zaki siyar, ko ya haura ne ko ya sauka. Haka ne? Lokaci ga ya mun idan ya wuce in baki aikin algaba zai da miki da shi. To wannan shine abin da zaki gane. Shi duk wannan a duniya ne, shi lokaci tanadin lahira ake masa. Mun gane wannan? Sai dai dan adam da zai rasa lokaci ba zai samu gurbin lokaci ba har abadan abada. Mun gane? Hassan Basri yana cewa na riske wasu mutane suna tsananin kiyaye lokacinsu fiye da yadda suke kiyaye dirhami da zinari. Duk wanda ya haka ya huta. Kin gane? Yau mutane suna nan akan abin da suke sayarwa a kasuwa, ki ga ba za su yi sallah ba. Watan sallah shine watan Ramadan. Kowa za ki gansu a masallaci nan da nan sai ki ga an yi layi, masallatai suna ta cika, masallatai sun cika, sun yi maƙil, ana ta cika, ko ba ka ba ne? A cika, a cika, a yi maƙil a masallatai. Amma kuma idan aka zo yana wucewa sai ki ga akan kaya ana sai da kaya, ana sai da kaya, ba za a yi ba sai Saudi. Lokacin sallah na kawai sai su rufe kaya, su ɗauki wani zanin su nan su rufe kaya, shikenan a tafi a je a ibada. Allah ya yi kira. Amma ke ubangijin da ya baki wannan jarin, ubangijin da ya baki lafiya kika tsaya kina sayarwa, ubangijin da yake sa miki albarka abin da kike sayarwa, an kira sallah ba za ki je ba. Wata tana sallah ma bata zama, tana sallah ma tana magana, tana cewa tana ƙirga kuɗi a sallah. Allahu akbar. A sallah fa. Muna ganewa? Shi lokaci yana tunatar da mu ibadu wanda Allah ya umarce mu da ita, kuma ya ɗora mana yayinta, kuma ya fifita mu da ita akan sauran halittu. Ita ce aikin duniya da kuma sakamako a lahira. Lokaci ita ce mafi alkhairin guziri a wurin mutum. Muna ganewa? Sannan mu gane cewa a mala'iku Mala'iku, kamar yadda na faɗa, su ba sa saba wa Allah subhanahu wataala abin da ya umarce su. Mu yi abin da za mu sadu da Ubangijinmu lafiya, mu gane cewa lokaci yana da muhimmanci, mu gane cewa rayuwar mu ne yau, gobe ba mu ba ne, mu gane cewa mun samu wata ni'ima da alfarma daga Rabbul Izzati wanda ya ba mu domin mu yi amfani da shi mu samu tsira daga duniya har kiyama. Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuranmu, Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi tubanmu, Allah ya ba mu ikon zuwa neman gafara a wurin ƴan uwanmu da muka musu ba daidai ba. Ina amfani da wannan dama a wannan majalisi kamar da na yi a kowane majalisi, Juwairiya ajiza ne, tara ne bata cika goma ba. Ina roƙon ku idan da abin da na yi muku wanda na sani da wanda ban sani ba, ina roƙon ku dan girman Allah ku yafe mu. Wani lokacin ni da kullun na faɗa, da wacce ta zage ni, da wacce ta yi gulma na, da wacce ta faɗa ba daidai a kaina ba, da wacce ta faɗa daidai a duk a bayana, wallahi na yafe muku duniya da lahira. Na yafe muku duniya da lahira, na yafe muku. Ko yau kika faɗa ma na yafe miki, gobe ma in Allah ya sa za mu kai kika faɗa duk na yafe. Kin gane wannan? Ki je ni kan na yafe. Ni dai Juwairiya ina ne cewa zaki kin yafe, kar ki ce min Allah ya yafe mana. In na nema gafaran Ubangiji, a tsaya, in na ce zan nema gafaran Ubangiji a wurin Allah zan nema. To wannan kuskure ne. Kin samu da kuke yi sai a ce wai dan Allah balki ina roƙon ki abin da na miki da wannan miki yafe mu. Balki ne nake nema. Idan zan je gaban Ubangiji roƙa, zan nema gafaran Allah ne. Allah yafe mana. Sai ki ce Juwairiya na yafe miki, Ubangiji rama, Ubangiji kuwa ya yafe mana kurakuran, wannan shine daidai. Allah ya yafe mu, kin san tana da kulli kenan bata yafe ba. Idan gaske ne eh a ba ban gyara Hausan. Mu yi abin da zai yi, ba wani maganar Hausa. Mu yi abin da zai daidai. Ba Hausa ba ne ko malama? Ba Hausa ba ne. In ke ne kike yanzu na ce ni na faɗa na ce Juwairiya na yafe muku. Ko ba ka ba ne? Eh yawwa na ce ku ya
Malama, ina ga wanda idan ka ce a yafe ne, shi kenan wai Allah ya yafe.
Shi da nake faɗan ai baki ji ba? A ke karan kanki san ba a yafe ba ai. Kin gane?
Allah ya yafe.
Ba ki ji ba? Allah ya yafe mu. To abin da ya kamata mu gane ko, tsakanin bawa da ubangijinsa daban, tsakanin bawa da bawa daban. Mun gane wannan? Tsakanin bawa da Ubangiji daban, tsakanin bawa da bawa daban. Wannan ya kamata mu gane. Idan kika je yau mijinki, kika je kika ce mishi ka yafe ni duk abin, idan ya buɗe baki ya ce wacce na yafe miki duniya da lahira, bai fi miki daɗi ba? To Allah ya yafe mu. Ke kin ga wannan yayi kamar yafiya?
Wata ta rubuto tana buƙatar addu'ar auren su da saurayinta ya kusa.
To.
So shi ya fi ganewa ya riƙa zuwa wajen boka yana tambayar su. Amma kuma mamanta ta ce lallai ita za shi za ta
Maman ma tana bin bokayen kenan watakila. Maman bata san yana bin bokayen ba ne? Eh, maman bata san yana bin bokayen ba kenan.
Ta sani.
Ko kun gani in dai mama ta is either son duniya ko maman ban bokayen ne. Amma dai idan har namiji bin bokaye ya bayyana ƙarara, an san ga halayyarsa, yana ta'ammuli da shirka, bin bokaye shirka ne. Haka ne, bin bokaye shirka ne. An san ga halin da yake ciki, bai daina ba, kuma ki ɗauki yarki ki bashi, is either ke ma mai biye-biyen bokayen ne, ko kuma dama san duniya, yana da wani abun duniya kina so.
Ya fi yarda da maganar boka fiye da
Kun gani, ta faɗa ta ce ya fi yarda da maganar bokaye akan maganar kowa. To wannan a tsakani da Allah, dan Allah mu yi hukunci wa kawunan mu, wannan mijin aure ne? Shi miji da aka ce arjalu qawwamuna 'alal nisa, da zai baki ilimi, zai baki, ana so ya ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sura na halal, ya miki komai, wannan miji miji ne? To kun ga irin halin mutanen mu da muke faɗa. Haka kawai zaki ɗauki hannunki ki siyar da yarki masifa, ki tura yarki masifa da bala'i dan wani son abin duniya. Haka muke yi. Ke baki taimaki kuma wallahi baki san yar za ta iya tsaye da ke a gaban Allah ba. Ni shawarar da zan ba yar, in an tabbatar yarinyar tana da hujja, ta nema masu malaman musulunci ta je ta faɗa. Mun gane wannan? Bai zama dole ba, da kamar da muka faɗa ne, la ta'atul makhluqina fi masiyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Ba inda aka ce ki saba wa ubangijinki saboda mahaifiyarki. Akwai malaman musulunci, akwai alƙalan musulunci, sai ta je ta faɗa. Ni ba na yi wa mamana taurin kai ba ne, a'a, amma ina so a ganar da mamana ga hujja, ga shi ga shi ga shi ga shi ga shi abin da yasa ni na kawo shi, na ce ina son shi, amma daga baya sai na fahimci sai gashi gashi. A zauna a bashi lokaci, in ya ga zai daina daina wa Allah na tuba, sai dai ikon Allah, sai dai yaudara. Amma dai wannan shine shawara ta gaskiya. Ba za ki sani mahaifiya ta je ta dura ki cikin masifa, a zo a haifi yara a irin wannan union, ki zo ki ce wai ita ta sa ki dole ba. Babu dole, tunda akwai waɗanda za ki iya tsayawa su tsaya miki da ikon Allah, kuma Allah da kika yi domin shi ya san kin yi domin shi ne. Mun gane wannan? To wannan shine. Mu je.
To ke kan kina da ido huɗu, malama ɗan karanta. Ni idan tun na haihuwa ne. Hajiya tana da na bature, ni idan na tun na haihuwa ne. Muna gane? Ta ce, "Assalamu alaikum malama, bayan an sha ruwa sai na ga alamun period, to ya matsayin azumi na yake?" Idan kin riga kin sha ruwa ne, misali yanzu ba kina azumi baki san kina period ba har aka sha ruwa, rana ta faɗi, sai kika je kika yi fitsari, ki yi alwala, sai kika ga azumin ki na nan. Mun gane wannan? Azumin ki na nan, wallahu ta'ala, so azumin ta na nan. Shikenan? Shikenan tambayan ko? Na? Shikenan? Babu?
A nuna mana wani shekara. Amma kafin ta rufe addu'a.
Na? Kan kullum akwai bayanai. Ba ku da aiki sai bayanai. Daman kan kuka samu, wannan gaskiya ne. Dama aka samu, domin yanzu aka tafi na za ga wayannan matan. Dama ne aka samu, gaskiya ne. Dama ne aka ja ku ku zo ku yi karatun islamiyya. Dama ne aka samu kuka ce a gyara halayya. Wannan dama ne. Because it's the only man zaki ce a zo a fito, za a zo a fito. Idan yanzu ba don daman da aka samu wai ana 29 ga Ramadan ki kira mata za ta yi aiki a gida ta fito miki kuma da safe. Ai dama aka samu babba. Wallahi babban dama ne wannan, gaskiya ne. Ashe kina ji hankalin kina nan, ashe na ɗauka ko. To bismillah. Eh, sai addu'a. To za ku ba. To tashi ku bayani.